To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yanzu za mu sake duba shafi na 12, aya ta 1 da ta 2 da ta 3 waɗanda suke farkon wannan shafi. Farawa daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Watan ba sa sanin cewar Allah yana sane da abin da suke ɓoyewa da abin da suke bayyanawa. Wannan ayar tana nuna mana babu wani abu da mutum zai ɓoye ko i bayyana wanda za a ce Allah bai san shi ba. Watan Allah Maɗaukakin sarki da bayyanannen abu da ɓoyayyen abu duk ɗaya ne a gurinsa. Wannan ayar awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Wasu wanda ba su fahimci addini ba sai suke ganin kamar yanzu maganar da dakta kai na maganar waɗanda sai aka ga ba su cika damuwa da suturta jikinsu ba. Sai su ce da kai, ai to menene me abin da za a ɓoye tunda Allah ya san komai na mutum. To ai da ba Allah aka ce ka ɓoye ba, bayan Allah aka ce ka ɓoye ba. Akwai abin da yake shi Allah Maɗaukakin sarki babu abin da za ka ɓoye masa wanda bai sani ba. Amma bayan Allah su ake so a ɓoye wani abin. Yanzu ko wajen laifi, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewar kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin. Akwai bambanci tsakanin mutumin da zai shiga lungu yayi ba daidai ba da kuma wanda zai fito ya tallata ba daidai din ba. Shi wancan wanda ya shiga lungu ya ɓuya ya tallata, ya ji kunyar Allah, ya ji kunyar bayin Allah, to luɗufin Ubangiji yana tare da shi. Sai Allah ya yafe masa nan da nan, kuma sai Allah ya masa muwafaƙar ya gane cewar wannan abin da yake ba daidai ba ne. Amma me yi a fili, to shi ba zai shiga cikin wannan afiya ɗin ba. Sai ya ce kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Ita maganar afiya ɗin, wato mutum ya samu salama daga yin kacibir da gamo da fushin Ubangiji tun daga nan duniya, in ya zamanto mutum mai bayyana sabo ne. Kuma wannan aya tana nuna mana muhimmancin kula da abin da ya shafi zuciya. Ita zuciya ita ce abin da Allah Maɗaukakin sarki yake la'akari da ita game da aikin bayin mutum, aikin bayinsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi yake gaya mana, ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. Sai ga gangar jikin gata gwanin sha'awa, amma idan zuciya ya zamanto ba ta da kyau, to sai ya zamanto ita wannan gangan jikin ta zama kamar wani makamashi ne kawai. Saboda haka ƙoƙarin gyara zuciya shine abin da ake son a nuna mana a nan gurin, na ya zamanto mutum da filinsa da ɓoyensa duka abu ɗaya ne. Baka da buƙatar na yi don a yabe ni, ba da buƙatar na ƙi domin a ko kada a kushe min. Ya zamanto mutum ya samu kaiwa matsayin da ake cewa istiwa uzammi wal madahi, da ayaba maka da a zarge ka duka kai abu guda ɗaya ne, amma abin da kake nema yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wannan baya nuna mana cewar mutum ya ta yin abin da za a sanya masa ayoyin tambaya. Shi kuma wannan ba abu ne mai kyau ba. Watan abin da ake so da ya zamanto duk abin da mutum zai ya fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana itikafi, ɗaya daga cikin matansa ai taka masa ziyara gurin itikafi, har ya taka mata, ya ɗan yi ɗan tafiya haka, ya ɗan tunda hanyar Madina wasu malamai sun ce saboda yanayin gari kowa ya ɗan taka mata, ko dai yana yin wannan ne domin ya yi bayanin halaccin yin hakan, ko kuma saboda abin da zai iya zuwa izo akan hanya, bari ya ɗan kaita inda zai zamanto ta samu gurin da yake akwai aminci a ciki. Sahabbai suna tafiya sai suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya tare da ita, sai suka ƙara sauri, ce ala risulkuma, ku tsaya inda kuke, ku saurara. Sai inna ha Safiya, matata ce Safiya. Suka ce haba ya Rasulullah, ya za mu kawo wannan tunanin game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yace inna shaytana yajri min ibni adama majrad dam, shaydan ba inda baya zagawa. To kaga wannan yana nuna mana matsalar ita kanta zuciya din.
To amma ba za ka ce ba komai, bari duk abin da yake ba daidai ba bari in je gurin. Kamar yanzu a ce wani guri ne ake shaye-shaye. A matsayinka na mutum mai mutunci, ba zuwa kai ka je ka kori wani daga gurin shaye, sai a je a tar da kai, kai ma an sa ma kujera ka zauna. A wancan an je masa kwalabar giya, kai kuma an aje maka kwalabar lemo da ruwa. Yana ɗaga kofin giya ina sha, kai kuma kana ɗaga kofin lemo. Kaga wannan gurin ba mahallinka ba ne. Mutum ba zai iya cewa ai an ce attaqwa hahuna, haka ake cewa ai attaqwa hahuna, sai mutum ya yi duk abin da zai yi. Ana ba mu labarin wani mutum, shi ɗabi'arsa saboda yana son ya nuna mutane attaqwa hahuna, sai yake tara gashi. In ya tara gashi ɗin sai ya taje kansa, sai ya kafa kum a gefen, sannan sai ya sa ƙananan kaya, sai ya ɗebi taƙara ta ƙur'ani, sai ya samu ina irin magazin ɗin nan, wata ma akwai hoton mace a jiki da wani ne, sai ya saka taƙara a ciki. Zai tafi wani guri ne ya je yi karatu, amma wai baya son a gane karatu yake yi. Shi a tunaninsa, a nasa fahimtar, wannan wani tsananin ikhlasi ne, ya ɓadda kama ya shiga ta mutanen banza domin zai je ana ta zagin sa a gari, ana ce ai ba mutumin kirki ba ne, amma can ya tafi zai je yi karatu ne. To kaga a nan wanda ya ɗauki wannan ɗabi'ar sai ka ce kamar akwai wato rashin fahimta ta addini, domin shi abin da ke cikin zuci wani lokacin yana fitowa fili. Shi yasa aka ce al'imanu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al'amal. Akwai imanin gundarinsa, akwai kuma amalul iman. Ka yi imani, to akwai kuma ayyukan da in ka yi su za su nuna cewar lallai akwai alamun imani din. Akwai kuma ayyukan da in mutum yana yi za a ce waɗannan ayyukan da yake yi sun ci karo da imani, wataƙila ma warware imanin suke. So wannan ina daga cikin abin da za mu fahimta mu cira a cikin wannan ayar, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. So Sheikh, ina ga za mu kalli wannan ayar da kuma ayar da take kusa da ita.
Wai an ce da lokacin da Black Men's Matters, wannan rikicin da aka yi a America, kusan ba inda ba a farfasa ba, saboda CCTV ba ta yi aiki ba. An fasa, an yi sata na fitar hankali, duk girman mall an sace, saboda wannan abin babu wannan alam ya alam bi anna Allah yara din, ko awala ya alamuna anna Allah ya alamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Saboda haka za su je su yi wannan barnar. Amma musulmi ta kasance a lokacin idan ya zamanto zai zo ya ga wannan abin ba zai yi ba, kuma waɗansu abubuwan ba zai je jefa kansa ba. Misali da Dokta kawo wannan hadisin na mutane guda uku wanda suka shiga kogo, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana. Wannan ya nemi yarinya, yana tsananin santa fiye da yanda za ka iya kwatanta soyayyar mutum ga wata. Kawai so yake ta kowace hanya ya zamanto ya yi lalata da ita. Ta zo taki taki taki, amma har ta faɗo lokacin da zai zamanto ta buƙata ta kai cewa za ta iya kwanta. Ta kwanta, ta yadda a yi lalatar da ita don a bata wannan kuɗin, amma Allah na cikin zuciyarta. Abin da ya cece ta daga cikin wannan abin shi ne wannan abin ta ittaqillaha wala tafaddal khatama illa bi haqqihi. Ji tsoron Allah, wala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Ya tashi daga cikin waɗannan abubuwan. A ga kenan ashe awala ya'lamuna ɗin nan maganin da yawa daga cikin matsalolin mu kenan. Yanzu ana cewa ana ta raping, ana ta raping, a kula da yara. Me zai janyo wannan abin? Awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Ko kuma ya zamanto misali yara an tura su, ana tunanin cewa wani ma na gida zai iya ɗaukewa, ko kuma a shaguna na masu kuɗi, misali a kantuna da waye, kullum kukan kenan kan cewa in mutum ya zo har ya sa CCTV, ya sa kuɗin ma in za a bayar ga yanayin yadda za a yi duk gaba ɗaya, amma wannan baya hana cyber security din. Mutane sun koyi salo, a fito da wannan wani salon ya fito, a fito da wannan wani salon ya fito, saboda in ba dai Allah aka miƙa wa wato kula ba, a ce mun yadda Allah ne zai kula, to duk hanyoyin da za mu fito da shi, to Ubangiji subhanahu wataala zai ƙyale mu da kawunan mu ne. Dan ko bankuna da mutum yake ganin kamar su ne manya, a canza password, kowa yana da nasa, kowa waye, kullum suna fama da irin waɗannan abubuwan. Cyber security ya zamanto wani abu na duniya gaba ɗaya. To haka a gidaje Haka a gidaje. Saboda haka abin da kenan wannan ayar kamar take koya mu ma din, kar mu yi koyi da Yahudawa, mu yi ƙoƙarin cusa wa 'ya'yanmu da matayenmu da wanda suke kusa da su cewa mu ce wa mutum awala ya alamu anna Allah ya alamu ma yusirruna ma yu'linun. Je ka kai, amma riƙe Allah, ittaqillaha haythu ma kunt. Idan ya zamanto akwai wannan abun, mun warware yawancin matsalolin mu. Amma matuƙar ba haka ba, to hakika kan muna cikin matsalar da cewa duk hanyoyin da za mu bi waɗannan abubuwan ba za su zo ba. To kuma wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da wai mutane suke cewa shine na ƙarshe. To kuma wahalar kullum za ga karuwa take a duk ɓangarori. Yanzu sata jarraba, me zai sa mutum, in mutum ya san cewa la ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna, me zai sa ya sata? Me zai sa malamin da misali bai cancanta ba ko zai je ba wata wato satar amsa ya zamanto, me yasa zai bayar? Uba da zai ce misali gashi nan ba da biya wa ɗansa domin ya ci wannan jarraba, me yasa zai yi? Ya san awala ya alamuna anna Allah ya alamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Saboda haka wannan shine wato kamar mutum zai iya cewa kamar yadda malam kai magana tiryaq, wannan tiryaki ne mafi girma na gyaran al'umma. Ya zamanto awala ya alamuna anna Allah ya alamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Yaro zai fita ya san da wannan, in ya shigo gida ya san da wannan, mace in za ta fita ta san da wannan, in tana cikin gidan mijinta ta san awala ya alamuna. Kuma wannan darasi ne mai girma da ya kamata mu riƙe, mu yawaita tadabburi a cikinsa. Gidan ma sai mu koma yadda magabatan nan suke, sai ga cewa babu abin da zai samu kaucewa hanyar Allah subhanahu wata'ala.
Sheikh, wannan ayar kaga yanzu yanayin da muke ciki da ake ta ƙoƙari akan maganar satar dukiyar ƙasa da kuma kamar sace-sace na dukiyar al'umma. Wani yake bani labari wani babban kanti a garin nan. Zai yi wahala ka ce za a iya ɗaukan musu wani abu. Akwai wani guri da ake ajiye kuɗi kafin a kai banki. Suka wayi gari an wawashe naira miliyan 50. Za ka rasa ya aka yi aka gane wannan lungun da wannan maɓoyar da wannan wane ne, amma an sace shi. Kuma wani lokaci an ɗan samu ɗan hatsaniya haka a garin nan. Wani mutum yana da gidan gona irin su tale-tale ɗin nan ne, irin na gidan gona a ciki da kaji. Mutane kawai suka tafi suka wawashe gidan. Sai aka samu wani, akwai wani sa da aka turki irin bakulo ɗin nan. Wani ya kwaso talo-talo ya riko guda biyu a nan, sannan ya taso ƙiyar san tafiya zai je kai shi gida. To kaga yanzu idan da awala ya alamuna anna Allah ya alama ma yusirruna wa ma yu'linun, ya za ka yi ka iya ɗauko sa ba naka ba kuma ka kai gidanka ka ci gaba da bashi abinci ko ka kai shi kasuwa? Ka ɗebo kajin wani ka kawo gidanka a dafa a ci, ko kuwa ka kai kasuwa ka siyar. An ka siyar kuɗin za ka ci ko me za ka ci? To idan aka samu wannan, watan muka samu kamar abin da ake cewa kowane mutum kaza suna da buƙatar ɗan sanda guda ɗaya a kansu wanda zai gadin su, zai dinga kula ya hana su kaza. To musulmi shi ba shi da buƙatar sai an sa masa ɗan sanda, ko ba shi da buƙatar sai an sa masa CC kyamara. Duk abin da ba nasa ba ya san ba nasa ba ne, kuma duk abin da ya taɓa ko i ya san Allahu ya alamu ma yusirruna wa ma yu'linun. To wannan ayar, Allah gafarta malam, ban sani ba ko za ka sake duba mana ita mu ga.
To wannan aya kamar yadda kuka gabatar, Allah saka muku da alheri. Aya ce da ta tarbiyya ce. Nan za mu iya cewa jadim ne na tarbiyya ruhiya kuma da kyautata alaƙa tsakanin mutum da Allah. Cewa suna ce mana quwwatul iman da quwwatul sulta. Waɗannan abubuwan guda biyu su suke hana laifin fili da laifin ɓoye. Idan mutane sun bayyana, doka ta hana su. In sun ɓuya, imanin su ya hana su. To yanzu da ya zama babu imanin, shine aka sa CC kyamara ta wakilci imanin.
Subhanallah.
Tunda in kana ɓoye Allah yana ganin ka, in kana fili jama'a suna ganin ka. Zaka girmama Allah in kuna tare, zaka girmama mutane in kuna tare. So da aka suka ce sulɗa, shi sa ake yin doka, a ce a kafa dokoki. Doka ba ta aiki sai abin da ya bayyana. Ko ma da ake cewa hizba ya ce al'amru bil ma'ruf iza zahara.
Wannan anil munkar
iza zahara. So abin da mutum ya yi a ɗaki ko ya a cikin gida ko ya a ɓoye, baka da sulɗa a kansa, tsakaninsa ne da Allah. Wanda i bayyana a fili shine hukuma take aiki a kansa. Shi kuma imani yana aiki akan abin da ya ɓuya. Kai kana ɓoye ba za ka yi ba.
Akwai wani littafi mai Usulu Makarimul Akhlaq, ya kawo wata kissa cikin jihohin America guda 60. Akwai wata jiha da aka taɓa ɗauke wuta tsawon awa ɗaya, amma an yi laifi 100,000 da wani abu
Ya
Sun awa ɗaya saboda duhu.
a awa ɗaya saboda duhu, tunda ba CC kyamara, an yi laifi 100,000 da wani abu.
subhanallah.
Abu na 'yan sanda.
Wato mutanen ba su da wani wazi'i da zai hana su.
Babu.
Wajibi.
Kuma aka ce mafi munin satar da aka shine na wani gado da aka sata a wani guri. Shi satar gado, gadon ba a haɗe yake ba, amma sai aka zo aka tarar an ɗauki hannayen gadon, an ɗauki kujerun gadon, an ɗauki katifar gadon, har da abin nan na tsakiya.
Karaga kenan.
Eh, wato yadda kaga abin kamar jira ake yi a samu abu.
A samu dama.
Kuma wannan abin fa ba a fasan ba zai faru ba, ba a sana kuma zai faru ba.
Awa ɗaya kuma.
Faru wani accidentally, iska aka yi ta kakkarya wutar. Amma a wannan wasu sun iya yin satar da babu abin da suka bari a cikin kayan da za su sata wanda ba tsallake ba, wanda ya nuna nutsatsiyar sata aka yi, haɗaɗɗiya, kuma an nufi me za a ɗauka. To kaga wannan yanzu in ka kula, CC kyamara nan yanzu ta shiga har cikin gidaje, ta shiga cikin makarantu, ta shiga ciki.
Gidaje.
Ko wani da ya zo makarantar mai ce, "Kun sa yaran nan CC kyamara?" Na ce, "To muna dasa musu ima." Ya ce, "Ai ku haɗa da CC kyamara, saboda duk abin da aka yi da safe za a yi maka
Wanda zai shigo.
Eh, daga da yamma.
rikodin." Wato wani abu da ya faru akan harkar waya ɗin nan, wayan nan wato kamar yadda ka san lahira haka take. Duk wani text da ka yi, duk wani message da ka tura, duk wani sako da ka karɓa na sound ko na bidiyo ko na audio ko na picture yana nan.
Yana nan.
Kuma ko waya gare ka wannan yanzu, waya ka wannan ka gama amfani da ita, to kawai ka rami ka binne ta.
Ka binne ta.
Amma idan ka ba wani ita ko ka siyar da ita, duk abin da ka taɓa yi da ita kawai da an danna za ta
Zai iya.
Za a iya dawo da su.
maka, za ta dawo maka da yadda ka san kana gaban Allah lahira, haka zai dawo maka da komai da komai. Mun taɓa samun kes na wani mata da miji akan zargi. Shi yana zargin matar ko ba shi da wani dalili da zai iya fitowa ya kama ta. Saboda haka sai ya amfani da wani abokinsa wanda su kuma suke tracking ɗin manyan masu manyan laifuffuka. Sai ya roƙe shi akan ya saka masa lambar wannan, a yi tariya baya. Aka yi tariyar wata 3. Duk abin da aka yi da wayan nan a wata 3, har services ɗin da aka ɗauka, kowane sanda na sabis da aka ɗauka sai da ta yi rikodin ɗin wannan sabis ɗin, ta zo da shi cewa wannan wayar an yi amfani da ita a guri kaza, an yi minti kaza, kuma sabis ɗin da aka yi amfani da shi na unguwa kaza ne, sannan an matsa guri kaza an yi amfani da shi kaza.
Kaza.
Wato yadda ka san ana lahira gaban Allah, haka aka zo da kwamfuta na ana dannawa.
La ilaha illa billah.
Yarinyar nan ta zauna, shi abin ɗin ya zauna. Sai babata tana ta cewa ni wannan zargi da ake wa 'yata kawai a raba auren nan. Sai jami'i ya ce ya haƙuri hajiya, me lamba ki ta faɗa? Shikenan kawai sai danna, sai ga murya, "Alo, zan zo, alo, ka kaza." Kawai yarinyar nan sai ta yi haka kawai. Ga hotuna da aka tura, ga messages da aka yi, ga maganganu da aka yi. Kenan hatta wannan wayar da muke ganin wani abu da ana kiranta personal menene, to wallahi tunda dai an baka service daga wani kamfani kuma kai amfani da service ɗin nan, to duk abin da ka karɓa da kai downloading da ka turo.
Property ba
Yanzu akwai wani da ya je ya yi rijista da wani kamfani na suna turo masa fina-finan batsa.
ya subhanallah.
Ya yi rijista, ashe wani kai rijista na shekara ake yi, ya subscribe din shekara, ya biya su. Sai suka ce to sai ya nemo wani aboki da za a dinga tura musu su biyu tare.
Tare.
To shi sai ya rasu. Da ya rasu, ɗansa yana riƙe da waya, kawai sai ga talam bidiyo ya faɗo, talam bidiyo ya faɗo na batsa, bidiyo na faɗo na batsa.
Abu ya faɗo.
Kuma na batsan dama za su gaya maka wanne kake so, na namiji da namiji, ko na mace da mace, ko na mace da na namiji, ko na mace da dabba, ko dabba da aka yi ta turowa. Sai suka je wajen wani mai aikin waya suka ce masa da Allah suna son a goge.
Goge
Sai suka ce, suka yi magana da kamfanin, sai suka ce ai ya biya na shekara guda ne, so da haka za a yi ta turo wannan abin sai shekara guda.
Za a yi ta tura masa ne har sai shekarar ta ba a yafewa.
Ba a yafiya, ya riga ya biya. Sai dai su 'ya'yan su tunda sun ce ya mutu, suka ce to ku subscribe din sai a dinga tura muku a wayarku,
ya subscribe.
Subhanallah.
amma in dai ba turo mana kuka yi a rubuce cewa wannan ba, mu dokan mu ce in ka sai abu na shekara sai an gama biyan ka. Sai dai in ku rubuto takarda cewa mun yafe kuɗin nan, sannan ko mun dakatar da wannan abu. Babban mutum fa.
Kuma kaga da yake ba abin alheri ba ne, mutum ya mutu kuma abin sharrin yana ci
Yana bin sa.
Yana ya ci gaba da binsa.
gaba da zuwa. Ana ta Ƙara yin sa. Kuma sannan amma Allah gafarta malam, game da awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna ma yu'linu na maganar harkokin nan, akwai fa abin da yake, akwai abubuwan da ya kamata ya zamanto ana kawar da kai a kansu.
Gaskiya ne.
Wani lokacin shi bin diddigin akwai matsalar da yake haifarwa kuma a cikin al'umma in yayi yawa.
Ba kaɗan ba. In yayi yawa.
In yayi yawa za a samu matsala ba ƙanƙanuwa ba.
Shi yasa ka ga wasu hadisan za ga suna magana akan wannan bin diddigin da ake.
Tatabbu al'awar.
To a yanzu ka gane yanzu mata suna na yanzu duk sun baza kuɗi cewa a dinga bibiyan musu mazansu.
Ina suke zuwa, me suke yi?
Eh, akwai wani yaro da ya zo ya same ni yana irin harkar wannan communication ɗin. Ya ce mata sun kai 10 waɗanda suka zo suka bashi kuɗi 10,000 10,000 cewa da Allah ya sa musu mijinsu duk wani motsi da ya yi.
Tracking. On tracking.
Su dinga sani.
Kuma yanzu mata zai ga sun ɗauki direban mutum ko su ɗauki mai gadinsa ko wani mutum da yake kusa da ofishinsa ko kusa da inda yake aiki.
Su nema ɗan abu.
Sai ta zo ta ɗan bashi waya ta dinga bashi albashi cewa da Allah duk wani motsi da ka ga mijina ya ko wata ta shigo ko ya fito da wata ka kira ni a waya.
Duka ga rashin awala ya alamu.
Shi kuma
Duk rashin awal alamu
Shi mijin awala ya
shi ne ita
ne. Maza
alamuna ita ma.
ma suna bin diddigin maza.
suna bin diddigin maza, mata suna bin diddigi. So wannan bin diddigin da binciken da ɗaukan waya, mace ta ɗau wayan namiji ko namiji ya ɗau wayan mace, duk waɗannan abubuwan ba dace ba.
Ko ba za a huta ba fa.
Ba za a huta ba.
Ba za a taɓa huta ba kuma ba za a taɓa samun kwanciyar hankali ba.
To muna fata dai insha Allahu za mu ƙara gyara zukatanmu, mu gyara alaƙarmu da Allah, mu daina bin al'aura da bin diddigin 'yan uwanmu, muna bincike akan laifuffukansu. Kullum za ka ga abin da zai ɓata maka rai. Ka bar mutum da Allah da ya halicce shi, in yana daidai zai gyara, in yana kuskure kuma wataran zai tuba ya ce ya daina. To muna fata Allah ya gyara halayenmu da ɗabi'o'inmu ya kuma amfanar da mu da wannan karatu da muke yi, ya saka mu waɗanda suka ɗauki nauyin yaɗa wannan shiri tun daga Afirka TV da sauran masu saurare gaba ɗaya. Allah lulluɓe mu da rahamarsa, ya sa Ƙur'ani ya zama ceto a gare mu ranar alkiyama. Wassalamu alaikum.
إنه القرآن حيث المعجزات